To sai sun kunna daga can. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jazaa. Amma ba'du, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 23 ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara 2023, inda muke gabatar da karatu cikin littafin babban malami Malam Habibu, wato Tambihu Ulil Albab, fadakar da 'yan uwa ma'abuta hankali akan aƙidu guda 555 wanda suka shafi 'yan Tijjaniya. Kafin mu shiga mu yi karatu, maganar da muka yi jiya a wancan masallacin za mu sake nanatawa tare da ƙari saboda muhimmancinta a yanzu. Kamar yadda na faɗa a majalisanmu na masallacin Malam Khamis Almisiri da ɗan Fodiyo da jiya majalisanmu na Ashifa da nan, na ce a cikin watannin nan duk mutumin da yake bibiyar karatuttukanmu ya san mun dage da maganin cewa mutanen nan a zo a yi sulhu da su, a zauna da su shine maslaha ga al'umma. A daidai lokacin da wasu suke ɗaya tsaraf ɗin suna ganin cewa yaƙi shine abin da zai hallale matsalar nan, har wannan abin da ya zo ya faru da sunan yaƙi da 'yan ta'adda, wanda kusan ka iya cewa duk Najeriya zaman makoki ake akan wannan abin da ya faru. Su wannan abin da ya faru a lissafin da aka yi ya faru a Najeriya, ana jefa bamabamai irin waɗannan wanda aka iya sani ya kai 11, wannan shine na 12. So mun faɗa mun ce dama wannan abin ba zai zama alkhairi ba. A lokacin da muke cewa a yi sulhu, da an yadda a tsagaita wuta a yi sulhu, da ba a kai aka jefa wannan bam ɗin aka samu wannan kuskuren ba, kamar yadda su suke faɗa cewa an yi kuskure, wanda bincike ya nuna cewa masu tambaya na tambaya cewa idan jefa bam na ɗaya kuskure ne, to shi ma na biyun kuskure ne? Ita ce tambayar da ake. Na faɗa nake cewa mutanen da suke rayuwa a arewacin Najeriya kar su yaudari kansu, dole su yarda cewa gwamnati a yanzu kamar mai gida ne da almajiri. Idan kana da gida, almajiri ya zo in yi bara ya ce ko ɗan ganzo ne, to fa sai abin da aka bashi da shi zai yi amfani ya haƙuri da shi, bai da zaɓi. A yayin da gwamnati ba tamu ba ce, to dole abin da aka ɗauko aka ba mutanenmu na mukami a yankin nan da shi za su yi haƙuri su yi amfani. Tare da haka kuma muka ce a babin adalci da insafi, yayin da suka fahimci cewa matsalar yankin nan na daga cikin matsalarta, sai aka ɗauko mafi yawancin abin da yake da alaƙa da tsaro sai aka ba wanda suke da alaƙa da yankin nan. Na faɗa nake cewa akwai shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, Alhaji Magaji Yusuf Bichi, Allah ya tsare shi ya tsare masa imaninsa, wanda duk ya san shi ya san mutumin kirki ne, yana kishin al'umman nan da kuma ƙasar da yankin nan gabaki ɗaya. Wanda ya san wannan ya sani. Muka ce akwai Malam Nuhu Ribadu, sannan akwai wanda aka ba shugaban kula da kwamitin tsaro na bayanan sirri a majalisa, shine Alhaji Shehu Buba. Cikin waɗanda aka ɗauko tsaro aka ba su a wannan yanki akwai ministan tsaro Badaru, akwai ƙaramin minista Matawalle daga Zamfara.
Sannan akwai shugaban sojojin sama wanda aka ce ɗan Kano ne. Sannan akwai chief of defense wanda ɗan nan Kaduna ne, ɗan kudancin Kaduna ne, ana ce masa Janar Christopher Musa, wanda in ana maganan arewa kaga ba za ka iya cire shi daga arewa ba, daga nan yake, da wasu ma daga cikin mukamai ɗin. Na yi maganan cewa a baya lokacin da aka kashe Debora a Sokoto, gudun kada kisa ya fantsama cikin Najeriya, nan Kaduna gwamnoni suka zo suka yi taro a State House don a tsayar da abin kada abin ya yaɗu. Ashe ku wannan matsalar da take faruwa a yankinmu ba ta kai ba irin yadda aka yi mata wancan taron shugabanni su zo su sake taro don nemo mata mafita yanzu? Ba ta kai ba? Ta kai? In dai ana iya yin wancan a yi taro don gudun kada kisa fantsama, an kisa a can, su zo su yi taro saboda akwai wata al'umma a wasu gurare ana tunanin ka afka musu a kashe su, to ya cancanta a ce wayannan shugabannin su sake zuwa su zo su zauna don a zo a yi taro a nemo ma wannan yanki ainihin wato mafita. Da yankunan nan matsalar nan fa daga Zamfara ta fara a hankali. Kowa ya san tarihin yadda matsalar ta fara faruwa. A hankali abin ya zo har ya mamaye kusan jihohi. Kaduna na ciki, Naija na ciki, Kebbi na ciki, ga Katsina, banda ita Zamfara. To yanzu da yankin Maiduguri suna fama da matsalar Boko Haram, da ta yi sauƙi. To yanzu akwai inda babu matsalar kidnapping ɗin nan, wasu yankuna ita ma tana nan tana shiga kaɗan-kaɗan a hankali. Sannan mun faɗa maka ce wallahi ba yanzu wanda ke rayuwa a ƙauye, akwai fa yankunan da fa suna rayuwa ne ƙarƙashin 'yan bindigan nan. Wannan yasa za ku ga sun tashi kawai sun sa haraji, sun ce sai an kawo musu kaza. Wallahi in ba ɗaukan ma matsalar nan mataki ba, sai an kai ga wallahi nan gaba wanda ke rayuwa cikin birnin shi ma rayuwa sai tafi ƙarfin shi. Sai dai in kana da yadda za ka yi ka tsallake ka gudu ka bar ƙasar, in ba ka da yadda za ka yi kuma sai yadda hali. To shine muka yi kira zuwa ga waɗannan ɓangarorin. Na farko, shugabannin ƙasa tsofaffi. Shugaban ƙasa na ƙarshe tsoho a Najeriya, Buhari ne ya sauka. Sai ga shi abun baƙin ciki, kai da ka zo kai shugaban ƙasa shekara 8, jihar ka tana daga cikin jiha mafi matsala ta tsaro, wai sai ga shi wai an gayyace ka wai ka zo ƙaddamar da 'yan sa kai. Don Allah wannan ba abun baƙin ciki ba ne? Shugaban ƙasa ba kai shekara 8, jihar ka tana daga cikin jihohin da suka fi fama ƙaddamar da 'yan sa kai, wai gayyace ka wai kai za ka ga me? To shugabannin ƙasa tun daga tsofaffi, su Janar Babangida ne, su Abdulsalam ne, su Yakubu Gowon ne, an dai san su. Wa'annan su ne kaso na farko. Kaso na biyu banda wa'annan shine sarakunan arewa gabaki ɗayansu. Wallahi akwai amana a kansu da nauyi, kuma uwa uba, don kowane sarki da ka sani a Najeriya mai martaba ake ce mai, amma sarkin musulmi mai alfarma ake ce mai, kuma shi kaɗai yake da wannan title ɗin duk a sarakunan arewa. Duk wani sarki da ka sani ba sarkin da ake ce masa mai alfarma in ba sarkin musulmi ba. Sannan mun ce babu wani bafulatani da ya kwana ya tashi a Najeriya wanda baya ganin kimar gidan Shehu Usmanu, ba wannan bafulatani. Muka ce 95 cikin waɗannan da ake fitinan nan da su iyayensu na da rai. Wallahi ba zai yiwu ba mai alfarma ya sa a kira baban yaro a roƙi baban ya ɗan magana a ce fitinan nan ba za ta mutu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Amma abin da nake so da ku mu yadda, abu na farko, in za a yi wannan ku sai an yadda cewa mutanen nan an zalunce su. Babban ishkalin da muke da shi, akwai wanda suke ganin cewa wai to ma me ma aka musu. Yanzu Akwai waɗanda suke ganin cewa mai ma aka musu. Abu na farko, wallahi sai an yarda cewa an zalunce su, an cuce su. In mutum abu ya riga ya fi ƙarfinka, ka ba mutum haƙuri ku zauna lafiya. Me a ciki? Ai ba wani abu a ciki. Na faɗa a nan gurin, kuma da na faɗa jami'an tsaro sun ji, wasu sun je sun bincika, sun tabbatar da abin da na faɗa. Wannan Kacalla Alif da zai ɗibi 'yan matan nan a Zamfara, mutum 38 zai ɗiba da rana je. Na faɗa muku na ci yana daga cikin 'yan bindiga mafi haɗarin da ba a san su a fuska ba su ko murya su ba a ji. Wallahi saboda bala'i, shi in ya zo yau aka yi aron gama ya kashe jami'an tsaro, to kuma zai kwana a gurin zai jira, saboda ya san za a turo ɗaukan wasu waɗanda ya kashe a sake yin wani bala'in. Kuma jami'an tsaro sun sani cewa Kacalla Ali in aka tura soja, ba wai jira yake sai sun zo ba, da ya ji an ce ga sojoji nan, shi yake tashi ya tare su. Kuma na faɗa na ce ya sha kashewa ya ƙwace makaman, kuma don aka tura 20, 30, 40, 50, sai ya kashe ya ƙwace makaman. Na faɗa, kuma maganan nan da nake faɗa akan social media nake yin ta. In kai baka sani ba, ni na sani, jami'an tsaron sun san magana da nake faɗa haka ne ai. Eh, to kai dan Allah, kai dan wace mahaukaciya ne kaji an ce bala'i ya ci soja 40, 50, ka zo kana tunanin wai dan sa kai ne zai je magance matsalar nan? A kira su a zauna da su. Abu na farko, a yadda an zalunce su, a ba su haƙuri don a zauna lafiya. Cikin maganganun da Dr. Ahmad ya kwanan nan, yake faɗa cewa akwai jami'in tsaro da ya zo gida ya faɗa mai, yanzu nan da aka je aka jefa bam, mutum 100 ne ake maganar sun mutu da 'yan kai ko? Ya ce akwai jami'in tsaro da ya zo har gida ya faɗa mai, ya ce shi da idan shi akwai dajin da ya je ya ga ruga ta Fulani an kashe mata da ƙananan yara sama da 300. Lokacin da aka yi kisan, duk cikin kunan waye san an yi? Amma jami'in tsaro ne ya zo yake faɗa mai cewa wannan fa shi ya gani da idan shi amma al'umman nan haka. Sannan kuma wani ya ce wai ba a zalunce su ba, wai me aka yi musu? Amma ka yadda wannan da aka yi zalunci ne ko? Amma su ne in aka yi musu ba a zalunce su ba. Shi yasa ai na faɗa na ce ko wannan bam ɗin da aka je aka jefa, da a ce da aka je aka jefa rugagen Fulani aka jefa, kuma na rantse da Allah ba wanda ya sai kawo maka wata ruga ta Fulani ya ce maka tun daga farkon ta har ƙarshen ta dukkan su 'yan ta'adda ne. Wallahi ba wannan rugar. Amma da rugar Fulani aka je aka yi mu wannan yayyafin bam ɗin, da muna cikin gari za mu yi ta helin muna munna cewa an kashewa, haka za mu dinga faɗa. Amma sanda ake irin wancan kisan, wasu da yawa ba su ma san an yi ba, kuma da yawan mu ba ma jin cewa wannan abin da aka yi musu zalunci aka yi musu. To irin wannan abin na daga cikin abin da ya provoking ɗinsu, ya tilasta su zuwa ga ɗaukar makami. Babu wata hanya, dole kawai sai sun kare kansu, tunda an riga an ɗeba tsammani. To a yadda cewa eh, an zalunce su, a zo a zauna da su, a ji meye kukansu. Na faɗa na ce ba sa buƙatar luxury la. Yanzu ba wani ɗan bindiga da ke daji da yake tunanin zai sai wata ƙatuwar mota ta alfarma ya hau, me zai da ita a daji? Ba wanda yake tunanin zai gina rafkeken gida a daji, me zai yi da shi? Yanzu a ƙungiyar IPOB tana daga cikin ƙungiyar da a Najeriya aka yi declaration ɗin cewa tana daga cikin 'yan ta'adda ko ba ta ciki. Don girman Allah, kun taɓa ganin an ɗauki bom an je an wurga a yankin Inyamurai da sunan yaƙin IPOB? Me yasa a can idan kana maganan kisa, kashe mutane ne, kidnappers ɗin nan a nan arewacin da suke ba su taɓa ƙarfin da suka miƙe suka ba da sanarwa jiha ɗaya ba, suka ce kada kowa ya fito aiki a jihar, kuma dokarsu ta zauna? Amma a kudanci suna iya sa doka jiha shida IPOB su ce kada kowa ya fito aiki, kuma ta zauna ba wanda zai fito. Dan girman Allah, an ɗauki bam an je an musu yayyafin shi a can? A to mu wani irin mutane ne wanda kidahumci da wawanci yake damun mu? In dai abu zai zo ya shafi al'umman mu, mun yadda ya zo ya shafi ta, ba matsalan mu ba ne. Wannan yana daga ciki. Sannan abu na huɗu, gwamnonin arewa ƙarƙashin jagorancin gwamna jihar Gombe Alhaji Inuwa Yahaya, wanda shine shugaban gwamnoni na Arewa. Wannan matsalar tana buƙatar su zauna mata don nemo wa al'umma mafita. Abu na biyar shine sanatocin Arewa ƙarƙashin jagorancin Sanata Abdul Ningi da kuma Kawu Sumaila. Abu na shida, ƙungiyoyin dattawan Arewa ƙarƙashin jagorancin Profesa Ango Abdullahi. Wayannan ɓangarorin da nake faɗa, gwamnati ko da shugaban ƙasa ba daga nan yankin yake ba, wallahi ba wanda zai iya gwamnati sai da wayannan za a yin gwamnati. Sannan kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa ƙarƙashin jagorancin Nastura Ashir Sharif. Sannan akwai wato ƙungiyoyin addini na Musulunci, suna da gudunmawar da za su taka, tun daga Izalar Kaduna, wanda shugabanta shine Sheikh Abdullahi Bala Lau, da Izalar Jos, wanda shugabanta shine Sheikh Yahaya Jingir, da Fitiyanu ko kuwa da ɓangaren Ƙadiriya, ko da Jama'atun Nasarar Islam, wanda dama ita tana ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi ne, da ma wasu. Wallahi tallahi suna da gudunmawar da za su bayar. In har matsalar Nijar da bata faru ba gudun ake ta faru, to wannan da faruwa take ita ce tafi cancanta malamai su haɗa kai su je su ga shugaban ƙasa a kanta don wannan abin ya tsaya. Shine min babu aula. So ba magana ba ce kamar yadda Dr. Ahmad ya faɗa, tun da an gwada yanzu abin da ake magana fa, yanzu diyar waɗannan da aka kashe da za a biya, yanzu ana maganan matakin farko za a fita za a biya 50 biliyan, miliyan 50,000 za a biya. Dan Allah, da sulhu aka tsaya aka yi, aka saka biliyan 50 a sulhu, dan Allah kuna ganin ba zai ƙara matsalar nan ba? Yanzu ana magana waɗannan rayuka. Kuma na ba da misali jiya, na ce ga Tompolo nan, General AKA ake ce mai, bai ajiye makaman shi ba. Duk watan duniya abinda gwamnati ke biyan shi don ya tsare mata pipe ɗin mai kada a fasa, biliyan 4 ake biyan shi duk wata. Amma kai kana nan, wani ɗan uwanka miskini, saboda za a bashi wani abu kana ta maganganun banza. Ga su Dokubo Asari nan, ya samu alfarmar da har Villa yana iya zuwa ya zo a zauna a tattauna da shi ya fita. Kuma gobe jibi za ka gan shi da mutane da makamai a bayan shi. Ana yin wannan. Su wa'annan malamai na addini na Musulunci, wa'annan ɓangarorin, wallahi su sani akwai nauyi da Allah ya ɗora musu. Wa'annan ɓangarorin da na zayyana, da tsofaffin shugabanni da gwamnoni waɗanda suke kai da waɗanda suka tafi, da sanatoci da waye, da waɗannan sarakunan, a nemo iyayen Fulanin nan da ake rigima da su. Dan Allah kuna ganin zai yi da malaman addini, kuna ganin zai a ce mutanen nan su tarawa matsalan nan kuma a ce ba za a kai ƙarshen ta ba? Wallahi ba zai yi ba. Sannan ƙungiyar ita kanta ai suna da ƙungiyoyin Fulani ai, irin su waye waye, me ya ta'alla waye waye, ai ka san ƙungiyoyin nasu na Fulani suna da yawa. To koma dai su waye, wa'annan ƙungiyoyin na Fulani su ma akwai gudunmawar da za su bayar wajen ainihin wato taka rawa akan wannan. To in aka yi wannan da izinin Allah, kuma ba zai yiwu ba, ku gane, kamar yadda wani malami yake faɗa. Abu na farko, waɗannan ɓangarorin in an yadda a zo a zauna, a yadda a tsagaita wuta shekara ɗaya, a daina yaƙe-yaƙen nan, a daina kai hari, masu shiga tsakiya su zo a shiga tsakiya a fara tattaunawa, tun da an gwada yaƙin bai ba, a gwada wani abu a gani zai yi ko ba zai ba. Dr. Ahmad ya ba da labari, ya ce hatta 'yan Boko Haram an taɓa tura wani lokacin da ake rigiman ya zauna da su. Daga baya wancan shugaban da ya tafi shi ya kawo cikas wajen zaman, shi yasa fitinar bata ƙare ba. Kuma na faɗa muku a nan, na ce duk wanda za ku yi alkawari da shi, ko kana ganin shi mutumin banza, idan bai yaudare ka ba, alkawarin da kuka yi da shi, shi ya cika alkawari, kai ka karya, wallahi su dubu in zaka taso sai Allah ya ɗora ka akan shi. Wallahi wannan ka'ida ce, ka riƙe ta. Shi yasa da aka yi sulhu da Annabi a Hudaybiya, an yi abubuwa da dama ba su mai daɗi ba, amma Annabi bai yadda ya karya alkawari ba. Kuma dan karya alkawari ba sifa ba ce ta mutanen kirki, sifa ce ta mutanen wa? Kiran da zan yi guda biyu ne. Na farko, 'yan bindigan nan su ji tsoron Allah, idan an kira su zuwa ga sulhu su amsa.
Allah ya ce wa manzan Allah, tunda kun ce ku musulmi ne, in kana samun saƙonnin ɗaiɗaikunsu, abu na farko za ka ga har gobe haddi suna tutiya, za su faɗa maka cewa su musulmi ne, suna sallah. Yanzu cikin abin da ɗaya daga cikinsu, Ado Aleru, yake faɗa, ya ce a nan Katsina dalilin da ya sa ya je ya kashi wasu mutane, ya ce su 'yan sa kai da suka tashi zuwa zai su kashi mutanensu, a masallaci suka same su suna sallah. Sallar bata sa sun kashe, sallar bata hana 'yan sa kai kashe mutanen ba. To dan Allah, mutumin da ka same shi a masallaci ka kashe shi, ya za ka yi da la ilaha illallah da sallar shi? Ya za ka yi? So kiran da muke zuwa gare ku, ku ji tsoron Allah. Na farko, ku ga cewa ga irin natijar abin da da sunanku ake yi, har al'ummar da bai kamata ya shafa ba abin yana shafa. Yadda Allah ya ce wa manzan Allah, wa in janahu salmi, idan abokan gaba suka karkato suka ce ayi sulhu, Allah ya ba annabi umarni ya ce fajnah laha, kai ma ka karkata zuwa ga sulhun, wa tawakkal ala Allah, sannan ka dogara gawa ga Allah. To in dai yadda kuka faɗa kuka ce ku musulmi ne kuma kuna sallah, sannan babban abin da kuke tutiya da shi kun ce kuna son manzan Allah, to ku duba girman Allah, idan an kira ku zuwa ga sulhu, to yadda Allah ya ce wa annabi fajnah laha, kuma ku karkata zuwa ga sulhu, sannan ku dogara ga Allah. Ba don kuma sai don maslahar yankin al'ummar nan da kuma me da kuma yankin nan gabaki ɗaya. Wannan shine kiran da muke musu akan su dawo. Lokaci yayi da ya kamata a fahimci cewa an shiga matsalar da wallahi tallahi har su ɗin da kake gani cikin daji suna wannan rayuwar, wallahi ba su buƙatar ta, sun fi son rayuwar da za a yi zaman lafiyan da za su shigo gari su yi hurɗoɗinsu su koma, sannan su ma waɗanda suka saba shiga daji su shiga daji su hurɗoɗinsu lafiya lau su koma. Malam, duk rayuwar da babu cikakkiyar da'a ga Allah tattare da ita ba daɗi ba ne da ita. Mai yin ta ko ya ce maka yana jin daɗi, bai jin cikakken jin daɗi. Dan Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Da haka ba zai taɓa yiwa ka samu rayuwa tayyiba ba, dole sai ka rayu akan imani ingantacce da kuma karantawar manzon Allah. To muna kiran su su ji tsoron Allah. Shekaran jiya wasu ɗaiɗaikun 'yan uwa sun sani, billahi allazi la ilaha illa, wani abu ne ya faru daga bayan la'asar, na zauna awa ɗaya na kashe wani abu, wallahi ya fi in zauna shekara ɗaya na karantarwa, fitinar da na kashe. Su wasu ababen ba za ku iya sanin su ba a yanzu, amma lokaci in yi wani abin mu sanar da mutane, za mu sanar da su. Ina ganin akwai bidiyo a hannun Malam Usman, akwai wasu mutum tara da wani daga cikin 'yan bindigan nan ya saki, kuma ya ce dalilin da ya sa ya sake su, wallahi wannan wa'azin da ya ji muna yi shi ya sa ya saki mutanen. Ashe wa'azin da muke yana amfani, shi yasa muke ce masa su ji tsoron Allah. Yawa, in an ce a zo a yi sulhu, to yadda Allah ya ce wa annabi fajnah laha, ya karkata ya dogara ga Allah, to su ma su karkata zuwa ga sulhu su dogara gawa ga Allah. Kuma a wajen sulhu in an zo baka cewa yadda kake so ka samu 100% sai ka samuwa, sai ka samu haka, ba a samun haka wajen sulhu. Wannan shine magana ta ƙarshe da zan yi a nan, ita ce maganan gwamnatin jihar Kaduna. Wanda ya saurari bayanan Malam Uba Sani, Sanata Uba Sani, a gidan rediyo, za a ga yana taka tsantsan wajen kada ya bayyana adadi don kada a samu saɓani tsakaninsa da gwamnatin tarayya. Idan aka samu saɓani ta wajen biyan diya, kamar yadda ake faɗa compensation, don na ga ɗazu wani lauya ya turo mun ce yanzu lauyoyi an samu adadinsu wanda ya kai lauya 500 a Najeriya wanda suka ce sai sun bi wannan case ɗin har sai an biya mutanen nan compensation. To si za ku ga ya yi iya ƙoƙari, wannan ba komai yasa ya ce bai faɗa adadi ba, don kada adadin ya sha bamban tsakaninsa da na gwamnatin tarayya, shi yasa yake ƙoƙarin cewa sai an tantance. Kuma shi Malam Uba Sani, ko wannan juma'ar da ta wuce kafin wannan abin ya faru, na san an yi taro a nan garin, ya kira malamai, kuma daga cikin makasudin taron Wace gudunmawa za su bayar ta wa'azi da karantarwa, daga ciki da addu'a, don wannan fitinar da ake fama da ita, Allah ya kawo mana da ita. So cikin abin da muke so mu sanar da mutane, ya kamata ku gane in matsala ta faru irin wannan wacce take da alaƙa da tsaro, da soja da police, sojan kuma da dukkan nau'insu, da civil defense da DSS, ba fa a hannun gwamna suke ba. Gwamna bai da ikon ya sa su ko ya yi mai ko ya hana su. In muka san abin da gwamnonin suke iyawa da abin da ba sa iya yi, to za mu yi musu adalci, za mu ɗora abin da yake da alaƙa da su da abin da ba shi da alaƙa da su. Amma abin da ni na sani, na san Malam Uba Sani yana iya ƙoƙarin shi akan kowace matsala idan aka ce ta taso. Kuma watakila ba mamaki ganin jihar Kaduna ta ɗan zauna lafiya kwana 2, shi yasa to bari a tashi wata ƙura yanzu, ko dan aya matsame ko dan aya matsa jiha. Da haka muna roƙon Allah kada Allah ya sake maimaita mana wannan, ba ma a nan jihar ba, a arewa gabaki ɗaya. Wayannan da suka mutu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu. Mu ba ruwanmu da cewa dama mu duk wanda ya san muna karatu, ko yanzu da kaga mun ɗauko littafin yan Tijjaniya mun samu, a gurin mu ba kafirai ba ne. Yawwa, saboda haka wannan kasantuwar sun mutu a wancan yanayin bai hana mu musu addu'a, dan al'aslu shine su musulmai ne. Ba za ka zo ka cire su daga da'irar musulunci ba sai kana da dalili, ko kuwa? Yawa, saboda haka mu muna roƙon Allah, Allah ya ji kansu, Allah ya yi musu rahama, Allah kuma ya sa ya sun huta. Wanda ya ga shi abin da zai yi addu'a zai yi, Allah ya musu wani abu wanda ba wannan ba, to sai shi ya je kullun ya amalu ala shakilatihi. Amma mu dai abin da za mu yi musu addu'a za mu yi musu Allah ya ji kansu. Kuma mu muna jin cewa ‘yan uwanmu ne musulmi aka kashe. Mu iya abin da muke ji a ranmu kenan, ‘yan uwanmu ne musulmi aka kashe, kuma muna jin sun cancanta a yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Wanda duk kuma ya ji daɗin abin da ya faru da su, wala ko a ranka ka ji daɗi baka fito ka faɗa ba, to muna roƙon Allah, Allah ya ɗanɗana maka irin uƙubar da suka ɗanɗana kafin ka bar duniya kai ma. Shine addu'ar da za mu yi. Wannan shine, ko kuwa? Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Mu tafi littafi, shafi na 51. Malam yake cewa shakkaltu mulahazatu, shakkaltu al-aqwala, nayi wasali ga zantuttuka, ko nayi wasali ga zantuttuka allati naqaltu, wacce na ciranto ta, min kutubil qaumi, daga littattafan mutanen, yana nufin yan ɗariƙu kenan ko. Wadalika, wannan ya faru li'idahiha, saboda bayyanar da ita, li'ikwati tullabil ilmi, ga yan uwa ɗaliban karatu. Sai malam ya wasalce littafin ko. Yawa, ka san in ba wasali wani littafin zai zama mai aiki wajen karatu tunda ba na hau ko kuwa. Wa aidan, hakanan, hazabtu, na shashafe kalma na radiyallahu anhu, da inda zai ciranto daga littattafan yan Tijjaniya abinda suke faɗa wa malaman su, kowane malami a ce radiyallahu ta'ala anhu. To malam sai ya ce to ni kan na ciccire wannan kalma ta radiyallahu ta'ala anhu an mashayikil qaumi, daga malaman mutanen, minan nassil manquli, daga nassin da aka ciranto, ila dakhil hadal kitabi, zuwa cikin wannan littafin, li adami dalili, saboda rashin dalili, ala annahu ta'ala radiya anhu, cewa Allah ya yarda da su, don ba wannan dalilin. Yawa, to kalmar radiyallahu anhu ga wani, idan an faɗe ta ga wanda ba sahabi ba, in ana nufin addu'a ake masa cewa ina roƙon Allah ya yarda da wani, to jaza, ya halatta. Da haka ko ni kana iya kira da ka ce radiyallahu ta'ala anni, da ma'anan addu'a kake min, kana roƙon min Allah ya yarda da ni ko. Amma idan labari kake bayarwa kana cewa Allah ya yarda da ni, to wannan kuma shiga hurumin Allah ne. Ba wata al'umma da ta taka doron ƙasa ta yadda da Allah, Allah ya turo saƙo ya ce ya yadda da ita, sai sahabbai, su kaɗai ne. Da haka wannan kuma cike yake da Ƙur'ani. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم رضي الله عنهم. Ka gani, su yadda daga ɓangare biyu, su suka yadda da Allah, Shi kuma Allah ya turo saƙo ya ce ya yarda da su. Da haka in wani ɗan Tijjaniya ya zo ya ba da labari ya ce Allah ya yarda da Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko duk wani shehi, da wannan shiga hurumin Allah ne, kuma kama Allah da annaba ƙarya. Amma in ka ce addu'a kake yi, kana addu'a ne Allah ya yarda da su, to kaga yanzu lalibi ake yi ko? In Allah ya ga dama ya karɓa addu'a ka, in ya ga dama shikenan, da ba wanda ke ma Allah dole ko? Amma in ka ce labari kake ba duniya Allah ya yarda da su, a to wannan kuma ka shiga hurumin Allah, ba a shiga. Shine malam ya ce wa gayyartu, sannan na canza sayyidal wujudi. Ba ana faɗa wannan ba, sayyidal wujudi minan nassil manqul, ma'ana shugaban samammu, daga nassin da aka ciranto ila sayyid walad Adam, domin sayyid walad Adam shine nassin da ya zo cikin shari'a. To akwai sanda hatta maganganunmu in za mu dinga yin su, mu dinga yin su da alfazu na shari'a. Kaga ana sayyid walad Adam, wannan magana ce da annabi ya faɗa daga wa? Daga bakinsa ko? Amma sayyidul wujud ba annabi ne ya faɗa da bakinsa? To tunda ba annabi ba ne ya faɗa, a saki nas abin da annabi bai faɗa ba, a kama lafazin da annabi ya yi mai ya faɗa, ya fi zama alheri. Ma al-isharati ila zalika, tare da nuni da yasa na cire wannan, li'anna Allah mawjudun, domin Allah samamme ne. Wala yakunu annabi sallallahu alaihi wa sallama sayyidan li rabbil alamin, domin ita kalmar sayyidul wujud in ka faɗe ta, to tana iya ba da damar da tunda Allah ma samamme ne, to har ta Allah annabi na iya zama shugaban shi. Anya kun fahimci haɗarin? Kun fahimci haɗarin? To wannan shine dalilin da wasu suka ga suna ja cewa ba su yadda da kalma ta sayyidul wujud ba, sai dai sayyidu walad Adam, domin Allah ma samamme ne. Shi yasa daga cikin sharaɗin imani dole ka yadda cewa Allah akwai shi, samamme ne. Sannan shine na farkon da farkonsa ba ta da farko, shine na ƙarshen da ƙarshen ta ba ta da ƙarshe. To dole ka yadda da wannan. To da haka in ka ce sayyidul wujudi, to daga cikin ma'anar da zai iya ɗauka mara kyau, hatta Allah ma annabi ne shugaban shi. Kuma za ka ji suna faɗa cewa su a gurinsu da Allah da annabi ba bambanci. Mu kuma mun ce da Allah da annabi idan ta fuskar ɗa'a da biyayya ne ba bambanci, amma ta fuskar bauta Allah yana da haƙƙi na bauta, annabi yana da haƙƙi na biyayya. Wannan shine alkalimatu Awal jumlatu Awal ibara, kalma ko jumla ko ibara almaktuba bainal qausain, wanda aka rubuta tsakanin baka guda biyu, aw bayna alamatul jumla al-i'tiradiyya, ko wacce take alamar jumla wacce take i'tiradiyya, fi dakhilin nass al-manqul, a cikin nassi wanda aka ciranto, to fa huwa min kalami, wannan yana daga cikin zance na, illa ma kana maktuban, sai abin da aka bainal qausain, tsakanin baka biyu. Jami'u ma qultu an mashayikhihim, duk abin da na faɗa daga shehunansu, wato a wa zakartul masdar, na ambaci asalin inda na cirinto maganan nan, idza raja'tuhu bi idnillahi, idza raja'atahu, in kai muraja'arsa da izinin Allah, tajidhu maktubun fil marji, zaka same shi a rubuce a cikin maraji din, kama qultu, kama yadda nace, kalimatan kalimatan. Ma'ana duk abin da ya faɗa maka, in ka koma masdarin da ya ce maka akwai, to yadda ka gan shi a littafin nan ya kawo maka, haka za ka gan shi a wancan littafin na 'yan ɗariƙu, kalma kalma, harfan harfan, harafi harafi, biduni ziyaratin wala nuqsani. Kaga wannan ita ce amana ta ilimi ko? Ka ɗauko maganan mutum yadda take, kakka ƙara masa, kakka rage masa. Illa idan ikhtalafatil ibaratu, sai idan kalmomin sun sassaɓa, fil masadiri, a tushen inda na ɗauko, to hina idan aktafi bima arahu munasiban, to a lokacin sai in wadatu da abin da nake ganin ya dace. Wa ayanan unabbih, wani lokaci sai in faɗakar da mai karatu, ala ikhtilafil alfaz min al masadiri, akan sabanin lafazi na masadir din. Hina tamma jam'u kitab tanbihu ulil albab, lokacin da wato a tara littafin tambihu ulil albab ya cika, ala 333 qawlan, Yana nufin mujalladi ne ɗaya wanda ya ƙunshi aqida 333 min aqaid Ahmad a Tijjani wa atba'ihi, na aqidun Shehu Tijjani da waɗanda suke mabiyansu ne. Malam ya ce lam atawaqqa, ban taɓa tsammani ba, walam yaqtur bi bali, bai ma taɓa faɗowa ba tunani a zuciyata, annani sa'u'allifu hadha al-juz' ath-thani, cewa zan wallafa wannan juz'in na biyu. Walakin sai dai qulubul ibadi bayna usba'ain min asabi'ir Rahman, zukatan bayi suna hannun wato Allah ne, yan yatsu na dama. Dan manzon Allah ya tabbatar da cewa Allah yana da hannu, kuma hannayen Allah duka dama ne. Da wannan yana daga cikin abin da mu ahli sunna muka yadda. Yawwa, wannan baka yadda ba matsalar ka ce. Qur'ani ya faɗa ya ce ya Iblis ma mana'ata an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me yasa ba za ka yi sujjada ga abin da ni na halicce shi da hannuna ba? Shi yasa malamai suka ce dukkan wanda yake wato mu'addili ne, wanda zai kore ma Allah wata sifa, sai ya zama mushabbihi tukunna. In an ce Allah na da fuska, sai ya fara duba fuskar shi, sannan sai ya haɗa to di yadda aka yi fuskar shi da ta Allah iri ɗaya ne, sai ce to ƙarya ne, Allah bai da fuska. Ko kuwa a ahli sunna ba haka suke ba. Allah yana da hannu wanda ya dace da shi subhanahu wata'ala, kamar yadda kana da rai, shi ma yana da wa, yana da rai, amma laisa kamislihi wa ranka da nashi ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa kai naka mutuwa ke riskar shi, nashi kuma mutuwa mai. To haka yake da fuska da ido da duk sifar da ya tabbatar wa kansa. Idan arada an yuqalliba qalba abdin, idan Allah ya so ya jujjuya zuciyar bawa, qallabahu, sai ya juya shi. Shi yasa kullum ake so ka dinga yin addu'a, kakka yaudari kana Ahlus sunna. Abinda aka ce shine rabbana la tuzigh qulubana ba'da id. Ashe kana iya samun karkata daga sunna ka koma wani abu bayan da kana kan sunna kuwa, ko kuwa ka zauna kan shirye kuma sai ka zame. Shi yasa ake so ka dinga yin addu'a kana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ma sha Allahu kana, duk abin da Allah ya ga dama shi yake kasancewa, wa ma lam yasha lam yakun, abin da Allah bai ga dama ba ba zai kasance ba. Wa sallallahu wa sallama ala nabi wa ala alihi wa ashabihi. Wannan kenan. Albabul awwal, al-adillatu min alkitabi was sunnah, dalilai daga cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Wa fihi arba'atu fusulin, a ciki akwai fasali guda huɗu. Al-fasalul awwal, fasali na farko, al-ayatu min kitabillahi adalla ala wujubi tamassuki bi siratillahi al-mustaqim. Ayoyi a cikin Alqur'ani wanda suke nuni akan wajibi ne, dole ne a yi riko da tafarkin Allah wanda yake miƙaƙƙe madaidaici. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa atasimu, ku yi riko bi hablillahi, da igiyar Allah, jami'an, gabaki ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa wala takunu kal ladina tafarraqu, kakku zamanto kaman waɗanda suka rarrabu, wa ikhtalafu, kuma suka sassaɓa, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, ba su rabu ba suka sassaɓa sai da hujja ta zo musu daga gurin Allah. Wa ula'ika lahum azabun azim, wa'annan suna da azaba wacce take mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka abu ne guda biyu a cikin wannan aya: akwai al-iktilafu, sannan at-tafarruq. Ana ganewa? Saɓani daban kuma rarrabuwa daban. Muna iya saɓawa da kai amma ba dole mu rabu ba. Ana ganewa? Eh, mu saba da kai, ita ɗabi'ar ɗan adam, Allah ya ce walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasu ummatan wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, sai ce walidhalika khalaqahu. Ko ɗabi'ar ɗan adam dama haka Allah subhanahu wata'ala yi. To ba wai mu saba ba, saɓanin ya janyo kuma mararrabu, nan ne inda babbar illar take. Shi yasa kaga Allah da ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu, da suka sassaɓa sai kuma aka yi mai, sai aka rarrabu. Amma in zan saba a wata fahimta, ka saba, sannan mu haɗu a inda ya kamata mu haɗu, ba a rabu ba. Nan da za a yi muka rabu a inda bai kamata mu rabu ba, abin da duk muke ganin wallahi mun fi ƙarfin shi sai ya fi ƙarfin mu.
Bala'in da muke ciki a yankin nan ba yana daga cikin illa ta rarrabuwar tamu ba, ko bai ciki? Eh, mun kasa gane cewa akwai matsala ta waje, akwai matsala ta cikin gida. Idan muna rikici da kai na cikin gida, sanda wata rigima ta zo ta waje, to da ni da kai a ajiye rigimar cikin gida a koma a ita wajen. In an gama a dawo gida, sai a ɗora daga inda aka tsaya, ko kuwa? Wannan shine fiqihu. Mutane sun san abin da suke, amma saɓanin da zai kai ga yau a ce a irin wannan bala'in ya faru, kaga wani wai saboda wa'annan ya saba da su a wani abu, yana ganin cewa ai matsalar ba ta shafe su ba, su ta shafa. Kaga ai malam sai da hali. To shi yasa sanda ake so a biya buƙatar wasu, sai amfani da wasu. Shi yasa hatta wa'azin nan da ake da sunan aƙida, dole ne mu ji tsoron Allah, mu dinga kallon wani alfas ya kamata a dinga amfani da su. In ba haka ba, nan gaba wallahi wannan ni'ima tana iya gushewa. Eh, daga nan da aka kawo shugabannin da suka ce sun hana wa'azin in ma yana da alaka da aƙida, ya za ka yi? Eh, ai ba yadda za ka yi. To wannan kenan. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa in tuti akthara man fil ardi, in ka ce zaka bi mafi yawancin waɗanda suke doron ƙasa, yudilluka an sabilillahi, za su batar da kai daga tafarkin Allah. In yattabi'una illa dhanna, ba komai suke bi ba sai zato.